Assalamu alaikum, barka da zuwa Hausa Hackers Attack. Ina so na muku sabon bidiyo da sake muku shi. Wannan bidiyo na muku bidiyo ne game da abubuwa da dama, code code da dama, sirrika ne zan baku game da code da dama. Bidiyon nan zan ajiye muku shi a YouTube channel na mai suna Hausa Hackers Attack. Sannan kuma za ku iya samun bidiyon nan a page na na Facebook mai suna Bagali TV, sunana Bagali TV. Za ku iya samun shi a TikTok ɗina mai suna Bagali One. Yanzu bari na fara muku da code mafi mahimmanci. Farko yanzu bari muku abu guda ɗaya. Misali, kun san dai yanzu idan wayanka yana fly mode, ba da za a yi kai kallo a social media, a internet kenan. To farko kun ga bari in sa muku waya na a fly mode. Farko in zaka saka ka bar datan ka buɗe. Farko sai ka zo ka sa, kun ga sai ka sa ta fly mode. Kun ga dai gashi yanzu na sa waya na fly mode. To sai ka zo ka haka, ka shiga wannan gurin code nan, sai ka sa star hash star hash, sai ka sa 4636, sai ka sa hash star hash star. Kun ga inda ya nuno ku da ke direct na shiga. Bari na ɗan muku back guda ɗaya. Yauwa, kun ga zai nuno muku wannan gurin. Wannan abubuwa da zan muku bayani su ɗaya bayan ɗaya guda uku nan. To yanzu kun ga zan fara da phone information. Phone information, kun ga yanzu abin da ya nuno muku haka, gashi yanzu ya nuno muku. Kun ga yanzu da ya nuno mana nan, sai ka zo ka taɓa wannan gurin mobile, ka buɗe wannan. Kun ga gashi na wannan gurin, amma ka zo ka buɗe wannan gurin ne, mobile radio power nan, za ka zo ka buɗe shi kamar haka. Kun ga yanzu ka buɗe shi, to za ka ci gaba da aikinka da abin ɗinka normal. Bari in shiga muku YouTube ku gani saboda ku tabbatar da abin da nake nuna muku gaskiya ne. Kun ga yanzu yana searching. Yau kun ga yanzu YouTube ya shiga. Kun gani? Bara ma ku yi kawai ma ku ce wani abu. Bari in shiga muku sabon kasidan sirrin fatai. Kun ga gashi nan ya shiga. Wannan abu ba data, kun san ba zai taɓa yiwuwa ba. Kun gani? Kana ku kun gani, duk gashi nan. Duk gashi nan ya buɗe. Bari in ƙara tabbatar muku da shi saboda ku ƙara tabbata. Bari in shiga muku WhatsApp. Kun san WhatsApp ba ta yadda za ka tura message ya tafi ba tare da datan ka buɗe ba. To kun ga yanzu gashi nan. Bari na wannan ya mun message. Bari na mara reply. I'm sorry, ina gaggawa ne. To shi kenan, kun ga gashi na ya tafi. An bar wannan layin, yanzu na kwatanta muku wannan layin. Bari in buɗe wayata daga fly mode, sannan na ƙara nuna muku wani abu a ciki. To bayan da ka shiga nan phone information ɗin nan, nan za ka ƙara shiga. Idan kana amfani da datan ka, yadda misali ka je wani ƙauye hakan nan, ka je ziyara, datan wayanka kuma ba shi da ƙarfi sosai, yana ɗan baka wahala. To amma MTN ne ma dai yanayin iya datan da kake da shi, in 4G ne, in ma 3G, in ma ya 2G ne. To farko kun gani dai ina amfani da, bari in duba wani data nake amfani da shi. Kun ga gashi nan, ga Light SKY ɗin nan, gashi nan da shi nake amfani. To amma bari ku ga wannan light only. Kun ga yanzu data na zai canza. Kun ga gashi nan data na ya buɗe ya kuma 4G normal. Shi ma yana da matuƙar amfani, yana da matuƙar ƙarfi sosai, yana da matuƙar ƙarfi sosai. Gaskiya zai taimaka muku sosai. To sannan kuma wannan gurin, misali yanzu ka bar wayanka, wannan gurin usage abin statement ɗin nan ko ya dai, so sorry. To sai ka shiga gurin hakan nan. Misali yanzu duk abin da ka shiga sai ya nuno ma. Duk abin da ka shiga sai ya nuno ma da lokacin da ka shiga. Yanzu yana ɗan uploading. Yauwa. Kun ga yanzu gashi na shiga WhatsApp 11:30 da minti 6. Kun ga yanzu 11:30 da minti 7 agogona. Ga wannan abubuwan na shiga, ga YouTube, ga contact, ga waye, ga waye. Kun gansu gashi nan. To yauwa riya wannan shi ma mun gama. To wannan ne gaskiya ban gama wani bayani akan shi ba, saboda yanzu za mu wuce mu koma wani layi daban. Zan nuna muku yadda za a yi ka saurari wayan budurwarka ko kuma ki saurari wayan da saurayinki yake yi. Misali yanzu haka budurwarka kana so ka san su waye da waye ne suke kiranta. Farko zai ka zo ka danna wannan number star double star, sai ka sa 61, sai ka sa, sorry, sai ka sa star, sai ka zo ka sa number ta. Wayanta fa za ka karɓa, kar ka yi mistake. Wayanta za ka je ka karɓa. Idan ka karɓi wayanta, sai ka zo ka sa mata wannan number, sai ka sa number ka 09, misali number na zan gwada 09033797159, sai ka sa hash. Wannan a number in ka karɓi wayanta ne fa za ka karɓa. Amma in ka sa wayanka, to alkuran duk wanda ya kira ka wayanta zai tafi. Ko message aka turo ma sai ya tafi. In ma budurwarka ne kana ɗan soyayya da wata ta turo ma message "I love you" waye, to wallahi wayanta zai tafi, kuma ka san rabon ku ya zo ƙarshe da wancan. To kaga yanzu kun ga nuno successful ya shiga. To yadda za a iya fara aiki, sai ka zo ka ƙara, bari nuna muku ma tabbacin ya shiga. Sai ka sa, kun ga sassan, kun ga gashi ne yanzu haka zai nuno mana number wanda ya shiga. Kun ga yanzu in an kira zai tafi wayanta, in an turo message zai tafi wayanta, in data na duk wani abin da na yi message, kai har message idan an turo sai ya shiga wayanta sannan ya shigo mu. Kun gani gashi nan. To idan ina so na wannan a yanzu aka sa wanda na yi nan, in ina so ya fara aiki, sai na zo na ƙara sa *61#, shine number shi da ya fara enable na shi, zai enable na. Kun ga ya enable, ya fara aiki. Yanzu duk wanda ya kira ni zai tafi ɗayan layi na. To idan ina so ne canceling nashi kuma, yaya zan yi?
Hanyar canceling ɗin suna da yawa. Mafi sauƙi zan muku, sai ka sa, kun gani, abin nan #21, sai ka yi canceling nashi. Yanzu kun ga ya riga ne ya yi canceling. Abin ya riga ne, kun gani, disable, ya yi canceling. Wannan code ɗin ku riƙe shi, yana da matuƙar amfani sosai. Kasance da wannan code. To yanzu bari na ƙara nuna muku wani code yadda za a yi mutum ka karɓi katin wayanka. Mutum in ka ba da wayanka mutum da kati amma bai sai amfani da wannan katin ba saboda ka rufe shi. To ga wannan code ɗin. Gaskiya ni da yake ban samu na haddace code ɗin mai kyau ba, amma zan nuna muku shi saboda ku amfana. Wannan bari na ja muku wannan jan layin a kai. Wannan kun gan shi, shine number da in ka sa, za ka sa ##31#2424 shine number.